لبى لدعوته ورب قال له ستوك وعائفة فقاسر النسم.
الله
يوي إليه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبقنا سراج لك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu. Sai dai Maulana, muna muku barka da zuwa. Ga 'yan uwa, kowa da kowa, nesa da kusa, an haɗu da ba ko ake kira ku lafiya, su ma suna muku fatan alkhairi. Ya ƙara ma kowa ƙaunar manzon Allah, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya a lokacin manzon Allah. A daidai wannan lokaci, wannan rana ta Laraba, insha Allahu Maulana zai ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a ayan da aka tsaya na jiya in Allah ya yarda. Sai dai insha Allahu, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤمنا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmai da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, wanda ya daidai da 4 na March 2026, wato in ba manta ba ya yi daidai da 15 ga watan Ramadan yau. Mun yi rabin watan Ramadan, muna roƙon Allah ya sa a gama lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya daidai da shekara ta 1447, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wanda a jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa mana cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. To amma dai kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, zan so Alaramma Mahir Abdallah ya karanta mana wannan ayan, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Alaramma Mahir Abdallah, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya faɗa mana kutiba alaikumul qital, wato ku mu'minai ku sani cewa waɗanda suke ba mu'minai ba, waɗanda suke addaba ma rayukanku, ku sani ku yaƙe su, Allah ya sa shi wajibi a gare ku. Sai dai cewa wa huwa kurhun lakum, ku kuna ƙin yin haka, zuciyanku ba ta so ta haka. Allah ya ce amma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Da yawa zaka ga za ku iya ku ƙi abu, kuma wannan abun ya zamo shine alkhairi gare ku. Yasa malamai ke faɗa mana duk halin da ka tsinci kanka, Na alkhairi ne ko ba na alkhairi ba, addu'an da za ka yi shine Allah ka sa ya zamo shine mafi alkhairi. Dan kar ka ga sharri ne ka ce kai wannan ba shine mafi alkhairi ba, wataƙilan kuma ya zamo shine alkhairi. To a lokacin kuma ya za ka yi? Ina tuna akwai sanda da muka zo daidai wannan wuri, malamanmu suka ba mu wani tarihi na sarki da shi da wazirinsa. Wanda sarkin nan duk inda ya je yana zuwa da wazirinsa ne. Yana sarki makon ya ce a kawo mishi nama ya ce a'a, ya gwammace je farautar nama da kanshi ya zo ya yanka ma kanshi ya ci. Akan aiki da dukiyan mutane ko baitul mali ko wani abu nasu wanda ya je farauta. Sarkin nan ya je wata rana da shi da wazirinsa, duk abin da bai samu daidai ba ko in bai soki kuciya da kyau ba ta gudu, sai wazirinsa ya ce masa Allah sa wannan shi ne mafi alkhairi. To sarkin an ce sai ya ce to amin. Ba wai kawai amin ba, a'a sai haɗa da to amin irin da to ya da iya ne. To sai cikin ikon Allah wata rana da suka je tare da wazirin nasa, sai yana fere ice da zai seto abun farauta, wato bird, ɗa'ira, kuciya, bugun shi ɓarwata. To yana fere wannan icen yana mata ƙarfi da kyau. To sai cikin ikon Allah yana cikin ferewa sai gundulo yatsan shi ɗaya, sai ya yanko samanta. Sai ya kalli wazirinsa yana jira ya ga me wazirinsa zai ce masa. Sai wazirinsa kuma ya maimaita abin da ya saba faɗa masa, Allah ka sa wannan ya zama shine mafi alkhairi. Sai ya ƙara canza fuska ya ce taya wannan zai zama mafi alkhairi? Kai a hankalinka kaga in yanke hannu yayi kama da wanda zai zama mafi alkhairi a gurina? Sai haushi ya cika wannan sarkin. Ya sarkin ne ya ce kai gaskiya ma sai an kama ka. Ya ce a kama masa wazirin nan na abin da ya faɗa. Aka kama wannan wazirin. Da aka kama wazirin sai wazirin ya ce to Allah sa wannan shine mafi alkhairi a kan. Sai ya ce wannan da kai ka san shi. Shi da ya ba da izini. Aka kuma kama wazirin nan. Sai ya koma yanzu sarki da hannun shi ya warke, ya koma shi kaɗai yake zuwa farauta. Ya farauto ya tsaya ba kowa a tattare da shi. Sai wata rana yana daji shi kaɗai yana zaune, sai wasu mutane sun zo. Su ba musulmai ba kuma su ba kiristawa ba. Kawai su kafirai ne can. Suka zo yana ji yana gani aka kama shi. Aka danne shi, aka ɗauko wuƙa za a yanka sa. To da suka zo za su yanka shi, sai wani ya ce a'a ku dakata kar ku yanka shi, sai ya ji daɗi. Sai suka ce amma me yasa ka ce kar a yanka shi? Ya ce saboda ba za mu yanka ma Allah mu hadaya ba da hadayan take naƙasasshiya ba. Ka san mu a musulunci ko rago mai fitaccen ƙaho ko mai illa ba a yin layya da shi ko? To su ma su kuma da mutum suke layya. Sai suka ce to tunda hannun shi ya gundule a ƙyale shi. Da suka ce a ƙyale shi, suka ce ba sai an yanka shi ba. Suka tafi ya ta jin daɗi. Sai ya fara tunani ya ce to kaga kenan wannan yankewan ya mafi alkhairi gare ni. Da ya ji haka sai ya ce a kira mishi wazirinsa. Aka je aka fito da wazirinsa daga cikin gidan kurkuku. Sai ya ce masa akwai wani magana da ka mun wanda maganar ta mun daɗi. Na duk abin da ya faru da ni ka ce Allah sa shi ne mafi alkhairi. Duk da kasancewa sharri ne amma ya zama kuma alkhairi a wurina. Ya ba shi labarin abin da ya faru sai ce to kaji sai na faɗa maka haka. Sai ce amma to kai da zan kama ka ka ce mun Allah sa shi ne mafi alkhairi. To me ya kasancewansa alkhairi? Sai ya ce masa maganan gaskiya shine da a ce ina tare da kai to da ni za su yanka. Saboda zai zamo ani ban da illa, kai ke da illa, sai a ce to ga wannan kawai a yanka. Ya ce amma sai cikin ikon Allah sai Allah ya sa ni ka sa ni a prison aka ɓoyen dan ka yanka. Kai kuma wannan ciwon ya zamo shine alkhairi a gare ka. Dan haka duk abun da ki gani kar kai tsammanin cewa tun da sharri ne kawai sharri ne ba wani abu, a'a. Zai zama wannan da kake ganin sharrin ya zama kuma shine alkhairi gare ka. Dan haka haka al'amuran Allah suke. Wanda yanzu insha Allah ƙarƙashin wannan aya za mu ji maganar da malamai suka yi a game da wannan aya.
Malamai suka faɗa mana cewa da Allah ya ce kutiba, suka ce to kutiba huwa fi'lu madin, wato fi'li madi ne ko mabniyun lil majhul. Idan muka ce fi'li madi, mun san abin da muke nufi, abu ne wanda ya riga ya wuce. Kaga kenan idan zaka fassara wannan aya, ba za ka ce kutiba alaikum, wato ya wajabta ba, sai ka ce an wajabta. To me yasa zai zama an wajabta? Saboda kutiba aka ce, ba kataba ba. Tunda ya zamo kutiba, kaga kenan mabniyun ne lil majhul. An nuna mana kawai an yi ne, ba yayi ba, mun san wanda yi ba. Malamai suka ce da Allah ya ce kutiba alaikum, suka ce alaikum ɗin nan mu cire wannan ya'un ɗin, sannan kuma mu cire wannan kafin da mimun ɗin, mu bashi kawai, mu sa ya'un ɗin alayya ba da ko alai na daga cikin huruful jari bai daga ciki. To mu bashi asalin yadda yake ala. To shi ala na daga ciki ko baya daga ciki? Kaga ala na daga cikin huruful jari. So suka ce ala harful jari na huruful jari, mun ji min wa ila wa an wa ala. Tunda ala ne, sai Allah ya ce shi kuma alaikum, sai ka sanya shi zama mujarradi, shi kadai zai ba mu ala ɗin nan.
Allahu Akbar.
Allah ya ce alaikum, suka ce damirun muttasil fi mahallin jari bi hasfil jari. Suka faɗa suka ce wal jar wal majrur muta'alliqun bi kutiba. Kaga wannan kafin da mimun din da Allah ya ce kutiba alaikum, mun ji hum aka ce, wani zai ce ai sukun ne karkenta, bai ga wannan jaran ba. Malamai suka ce dai koya abun ya kama, zaka ce to fi muhallin jari bi ila, ko ta yaya ne dai ila yana wannan abu a matsayin majruri ne da ita. Amma ba za ka wuce ba ka faɗa wa mutane ila mata jarra ba. In baka gani ba, suka ce to yana burin dole da sai an mishi. In baka gani ba, to sai dai an yi. Malamai suka ƙara faɗa mana suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikum, sai me Allah ya ce alqitalu. Malamai suka ce na'ibul fa'il marfu'un wa alamat raf'ihi ad-damma. Wato wannan shine na'ibul fa'il, shine a matsayin fa'ili na fi'ilin me, na fi'ilin kutiba. Tunda mun san a larabci idan muka ji fi'ili me muke ji baya ga nan? Sai mu ji fa'ili. Wato shi fa'ili shine wanda ya aikata aiki. To sai Allah ya ce alqitalu. Wani zai tambaye kanshi, idan Allah da bai faɗa qitalu ba, kutiba alaikum, an wajabta muku. Abinda mutum zai fara tambayar kan shine me aka wajabta? Ko ba haka ba? Sai Allah ya ce mana to alqitalu, abun da aka wajabta a yaƙin mushrikai shine abin da Allah ya wajabta. Dan haka suka ce shine na'ibi na fa'ili. Musan in babu mutum ne ake samun na'ibinsa, ko a ce na'ibin liman ko wani. To tun da ya zama mabni lil majhul, to sai ya zama na'ibi za mu gani. Dan haka tun da ba fa'ili, sai wannan ya tsaya a na'ibi, ya zama a matsayin shi. Wani zai iya cewa ai Allah ya ce alqitalu, gashi da damma. To damman nan na alqitalu ba shine asalin damma na na'ibul fa'il ba. Na haka sai ka ce an gina sa a matsayin damma. Alaman shi na damma shine damma. Kaga kenan idan ta kama za ka iya ganin alama ya zama kisra, sai ka ce alaman ta a wannan kisra ne, amma asali damma ya kamata ka gani. To amma a nan sai aka yi sa'a, sai ya zo kuma da damma. Kuma alaman dama da ya kamata ya zo da shi shine damma. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa kurhun lakum. Wato yaƙan waɗanda suka addaba wa musulmai, ku kuma da yawan ku kuna ƙin yin wannan. Malamai suka ce wawun ɗin nan haliya ne. Da muka ce haliya, kaga kenan za mu iya fassara shi da cewa wa huwa kurhun lakum, alhali shi kuna ƙinsa. Kaga haliya na ɗaukan alhali ma ko da Hausa. Wannan wawi ɗin da Allah ya ce wa huwa kurhun, wawun ne na halin yanayin yadda kuke kin wannan abun. Malamai suka ce huwan nan damiri ne munfasil kuma mubtada ne. Kuma mun san mubtada duk inda ya zo me yake buƙata? Khabari yake buƙata. To za mu ji, shin za mu ji khabarin ko ba za mu ji ba? Allah ya ce kurhun. Malamai suka ce to kaji khabarun marfu'un. Ba nisa, ba a je da nisa ba, suka ce ga khabarinsa. Kuma khabarin nan nasa shine kurhun. Kuma gashi marfu'i. Dama mun saba mu ga mubtada da rafa'ansa, Mu ga khabarinsa da rafa'ansa. To wannan mubtadan ya zo yadda ya kamata, duk da zo da miri ne mun fasali, amma dai dole sai ka san dai ya kamata ma ya zo da mansa. Shi kuma wannan khabari na sunan da aka faɗa mana, to kuma gashi shi ma ya kasance a inda ya kamata. Allah sai ce lakum jawal majrur muta'alliqani bi kurhun. Malamai suka ce da Allah ya ce lakum, akwai fa harfin jarri a nan. To me harfin jarri a nan? Lamun ne. Saboda harufin jarri mun ji me? Min wa ila wa an wa ala wa fi wa ba wa lam. Me muka ce? Lam. Tunda lamun ne yake zuwa, to nan ma sai Allah ya ce lakum. Da haka dole ka yadda wannan lamun ɗin lamun jarri ce, kisra take. Malamai suka faɗa suka ce kuma yana da alaka ne bi kurhun, ko da tunda nan ba'un ya zo sai mu ce ma bi kurhin, saboda harfin jarrin da ya zo. Na haka malamai suka ce suna da alaka ne. Allah ya ce wal jumla ismiya fi, malamai suka ce wal jumla ismiya fi muhallin nasbi halin min al qital, hali ne na yaƙin da mutane ba sa so su. Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an. Malamai suka ce wa asa wawu wawul istinafi, wato wawul ɗin nan to mu sani wawi ce na isti'naf, na fara zance da fara magana. Ita ba wani ma'ana take da shi ba, ma'anan ta kawai shine an fara magana da ita. Allah subhanahu wataala ya ce asa, malamai suka ce fi'lu madin jami, fi'ili madi ne yake sandararre, kuma gashi naqis. Ya zamo naqis ne saboda me? A ɗin nan na ƙarshe Allah ya ce wa asa, dan haka wannan alifun din da ke wurin, wannan yawon din wanda ta zamo da alifun a samanta na asa, shine ya tabbatar mana da wannan cewa fi'ili madi naqisi ne. Dan haka da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana wai wa asa, ta muka tabbatar da fi'ili madi ne. Saboda idan muka karanta me wa asa, ta yiwu za ta yiwu ne? A'a, wataƙila ma ta yiwu da yawa wani abun da baka so shine ma daidai din. Kaga abu ne wanda ya faru kuma duk mun ga misalan hakan. Kaga kenan wannan na tabbatar mana cewa fi'ili madi ne. To ya zamo mana naƙisi? Mu duba misali, akhwatu kana, ai akwai wannan ko babu? Akwai a cikin kana akhwatu ha, in zan tuna zaka ga akwai asbaha, akwai amsa, akwai zalla, akwai bata, akwai asa, shi kanshi kuma akwai kanan da kanta. Kaga tun da ya zamo akwai ita kanta a sannan, to ai duk in muka duba su kana duka fi'ili madi ne ko ba ka ba? Amma kuma fi'ili madi ne in ya zo kuma yana neman ismi kuma da khabar. Mun saba fi'ili madi muna ganin shi me zai nema? Fi'ili da fa'ili. Amma irin wa'annan fi'ili madi naqisi, shi idan ya zo ba shi kenan abin da yake ba. Zai zo kuma a lokacin abin da ya fi mai da hankali ya gani shine mubtada da khabari, sai mu ce a matsayin ismi da khabari. Kaga kenan fi'ili madi idan ma ya zo abin da ya fi buƙata wanda ya aikata aiki da wanda ake faɗa ma, ko wani zubin ya zo ko abin da yake nema shine ya ji suna da labarin wanda ya aikata sunan nan. To kawai idan muka ce yanzu kana fi'ili madi ne ko bai fi'ili madi ba, amma sai mu ce naƙisi toyayye ne. So da aikin da ya kamata yi, kana ya kasance ba zai kasance ba. Ka kenan kana ya bambanta da yakunu kuma ya bambanta da kun. Kaga wannan ya tabbatar mana da cewa fi'ili madi ne. Mun ce asana daga ciki, asa fi'ili madi ne. Kuma idan muka duba sara ya bambanta, sara ma daban da fi'ili mudari. Da haka duk waɗannan naƙisai ne wanda sun zo suna buƙatar suna kuma da khabari. Malamai suka ce don haka ismu ha damiru mustatirun taqdiruhu antum. Mun ce tana neman ismi da kuma khabari. Malamai suka ce to sunan nan da take buƙata shine damiri mustatir, yana cikin ta ne. To tunda yana cikin ta, me ya kamata mu ji? Taqdiri. Tunda yana ciki, ya za mu yi taqdirin sa? Suka ce to taqdirin sa shine ka ce antum. Don haka suka faɗa mana cewa wa'asa antum an takrahu shay, wato wataƙila ku, ai fassara da muke cewa wataƙila ku, an baka ba in za a fassara yanda larabcin ya kasance za mu ce wa'asa wataƙila ku so abu bai kasance ba. Amma suka ce abin da ya kamata ya zamo na isminta na ciki ne, sai a ce wataƙila ku za ku iya ku ki abu, wataƙila kuma ya zama alkhairi.
Allahu akbar.
Suka faɗa suka ce Allah ya ce wa'asa an, ai Allah ya ce. Suka ce to an harful masdari wan nasb. An fa mu sani tana yin nasba ne. Muka ce nasba me ake nufi? Yin wasali sama. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ce takrahu fi'li mudari'i ne mansubun bi an. Takrahu wannan fi'li mudari'i ne. Ta yaya zamo mana fi'ili mudari'i? Saboda duk wani fi'ili mudari'i abun da ya saba zuwa da shi, mun ji wannan ya zo mana da shi. Mun ce fi'ili mudari'i yana zuwa da farkon shi da wa'annan harfofa. Na farko alifun, nunun, ya'un, ta'un, wato anaitu. Tunda ya zama anaitu, to wannan don ne fara a ciki da ya'un. Mai Allah su ko ce da ta'un, tunda Allah ya ce ne an takrahu. To ta'un ɗin nan na daga ciki ko ba ta daga ciki? Tana daga ciki. Kaga ya tabbata mana fi'ili mudari. Wani zai ce an takrahu aka ce, ya ce ai kam an yi gaskiya, ga don manta ya bayyana, sai mu ce a'a. An takrahu aka ce, dama zaka furta lafazin wawu zaka ce an takrahu ne. Ai dole wu zaka ce a sha a matsayin don ma take. Amma idan ka duba daga wawun din sai me? Sai alifun ne. Tunda alifun ne, alifun ɗin nan me ake mata? Ai sukun ake mata. An takrahu. Kuma idan ka duba alqur'ani, alifun ɗin nan na wannan wawun din sukuni take da shi. Haka yanzu zaka ce a nan kuma sai ka canza ra'ayi ka ce a da sukun ne tun daga shi a sukun. Sai mu ce a'a. Har yanzu yana nufi ne mudari'i, kuma an mishi nasba wasali sama da wannan an din. Amma wa alamatu nasbihi hasfun nun. Abun da yasa baka ga nasban ba shine an shafa nunun din. Maimakon a ce takrahuna, sai da an ta aka ce takrahu. Da a ce babu an ɗin nan, da zai zama wa'asa takrahuna. Sai ka ce wannan wawu ne ita ce kawai abin da ya faru na af'al khamsa ko asma'ul khamsa na. To amma wannan shafa nunin din bata bari ta fita ba sai da ta cire wannan nasuban da zaka iya gani idan ka ce ita ce nasuban ba. Ta fita kuma ta cire alamar na nata. Amma da haka in an ce ina alamar, sai ka ce alamar na nan haɗe da wannan nunin din da aka shafe ta. Suka ce to dan haka wa alamatu nasbiha hasfun nun.
Allah ya saka da alkhairi.
لأنه من أفعال الخمسة، من جتان شيء أفعال الخمسة. والواو to ita kuma wawun ɗin me take nufi? Wannan mun ce za ta iya zama me idan babu an ɗin ta zama me ta kira huna. To ai dai wani zai ce abu ɗaya ne, wawun ɗin nan ta fito an za a ce wu mutum ya tsammani don wani na tare da ita. To sai malamai suka faɗa mana suka ce dan haka wannan wu ɗin da suka faɗa suka ce wawun ɗin nan ta ce a matsayin fa'ili, wato a matsayin me wanda ya aikata aiki. In ka gama suka ce wal wawu fa'il, dan ka aji baka faɗa wanda ya aikata aiki ba. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wataala ya ce shay'an. To shay'an suka faɗa suka ce masdarul mu'awwal ne, ko an ce maf'ulin bihi mansub, ya zama maf'ulin bihi mansubun ne saboda dama shi aikin ya faɗa mawa. Za ku ƙi wani abu, kaga wannan wani abun shi ma ƙila da ba din shi ba wani mutum ba zai fahimci sentence ɗin nan ba, amma da Allah ya kawo shi muka gane akan abu wani abu ne aikin ya faɗa. Don haka ya zama mansubi ne da cewa shay'an ba shay'un ba, saboda maf'ulin bihi ne. Kuma faɗa dalili sai muka ce mansubi, ba mu ce majzumi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya ce wa huwa khairul lakum. Wawu haliya, mun ji wata wawun ɗin a can baya na haliya, muka ce me wawu haliya take nufi? Alhali. Dan haka shi ma a nan wannan wani abin take nufi kenan. Huwa da Allah ya ce, malamai suka ce mana huwa mubtada, wato suna ne da yake so ya samu khabarinsa. Malamai suka ce khairun shi ma fa khabari ne marfu'i, kaga ya daidai da irabun na saman shi. Dan haka shi ma wannan lakum jawal majrur muta'alliqani bi khairi, ta yi zama majruri kum ɗin nan saboda lamun din da Allah ya ce lakum, kuma ji cewa lamun na daga cikin me? Na daga cikin huruful jarri. Malamai suka faɗa suka ce Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an, wawu istinafiya. Me yasa muka ce istinafiya? Saboda ba ta da wani fa'idan ta wanda take yi face kawai dai ta zo a farko ne. Asa malamai suka ce fi'ili madi ne, amma wannan fi'ili madi ne naƙisi. Saboda me yasa? Mun ji daga cikin akhwatu kana.
Eh, asa fi'ili madi ne, amma a nan abun da yake nema shine ya ji ismi sannan ya ji khabarinsa. Na'am, malamai suka ce to kaji ba daɗewa suka ce mana Allah subhanahu wataala ya ce asa, suka ce ismuha masaturun taqdiruhu asa antum. Taqdirinsa kenan fa. In an ce taqdiri ba haka Nana cewa za ka yi karanta da cewa asa antum ba. In ka karanta da asa antum, to mu san da wayan da ka karanta ba. Amma in ka ce eh taqdiri ne asa antum, sai mu ce to mun yadda, saboda asa fi'ili madi naqisi ne, da haka ba zai jujjuya inda wancan zai juya ba. Duk da su wayannan irin su asa, kana, asbaha, har ya manta da laisa, kuma laisa ya manta da su, kuma shi ma a cikin uwan shi yake, kawai dai shi ya ga cewa yanda za su yi ba haka ne ba, sai keɓanta ya rabu da su. Na malamai suka ce an da Allah ya ce harful masdariyu ne wan nasbi, haka duk muna jin iya rabun na gaba da muka ji ba daɗewa ne fa. To da wasa an fi bushe an washe lakum, wasa an takrahu shay'an wa khairu lakum, duka a ga santa suna kama da juna. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum.
Allahu akbar.
Duk wasu lilikan su duk ɗaya, asa ɗin ma duk ma'anar su ɗaya, duk da haka abin yake kasancewa. Tuhibbu da Allah ya ce, suka ce fi'ili mudari ne. Mun ji kuma shi takrahu a can fi'ili mudari, shi kuma wannan tuhibbu shi ma fi'ili mudari. Kuma duka su da me suka fara? Duka da ta'un ce. Wancan takrahu, wannan kuma tuhibbu. Kuma duka fi'ili mudari ne. Kuma shi ma wannan za mu ce wawun ɗin shi shine fa'ilinsa. Wani ya ce to ina damman fi'ili mudari? Sai mu ce damman ta tafi ne saboda hasfin nun. Ya kamata in ba an ya zamo tuhibbuna, amma saboda an da ta zo aka cire tuhibbuna, wato aka cire nunun ɗin, ta ma sai ta ja wannan wato damma. Sai in aka tambaye ka me dalili, sai ka ce ai ba a ga damma ba ne saboda an shafe nunin, kuma saboda an ta zo ne sisa. Malamai suka ce Allah sai ta shay'an, suka ce huwa maf'ulun bihi, shine maf'ulun bihi. Amma Allah ya ce huwa sharrun lakum, wawu haliya, wawun hali ne ita ma take nuna mana a nan. Allah sai ce amma da ƙarshe wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Wawu istinafiya, Allahu lafzu jalala mubtada marfu'un. Allahu da muka ji suna ne ko ba suna ba? To ana idan muka ji suna, eh gashi nan, me muke ce mu wannan? Mubtada muke ce mishi. Ya zo wannan sayin kaga da mubtada za mu ce mishi. Yanzu idan na fara na ce Zaidun, ko me nake magana ba da shi aka fara? Da shi aka fara, tunda ai mun ce Zaidun ne. Haka sai zamo mubtada marfu'un fi awwal jumla. A farkon jumla gashi nan wasali muka mishi Zaidun. Kuma mun saba da mu ga mubtada me marfu'i ne, mu gan shi da damma. Har muka ce Zaidun mun yi daidai. Idan muka ce albustanu jamilun, yanzu a nan albustanu a matsayin me yake? Mubtada. Jamilun a matsayin me yake? Khabari. Har wannan ba bambanci tsakanin su. Albustanu muka ce jamilun, dama haka mubtada khabari muka samu mu su. Dan haka mun ji cewa bustanu, idan ka zo kana ma mutum magana sai ka ce kasuwan, ko ka ce gonan, ko dausayin, me zai fahimta? Duk tsaya so ji labari ne. Kawai ka ce mishi abincin, kawai ka juya ka tafi. Ya a'a, me faru, ya aka yi? Amma da aka ce khabari, don mu fi ganewa, shine labari akan abin da ka faɗa. Sai ka ce abincin ɗan kaɗan ne. Sai ka ce albustanu. Idan baka ce jamilun ba, ba za a gane cewa mai kyau ba ne. Kawai ka faɗa mana sai mu ce a to ya faru da gona? Ka ce ai jamilun mai kyau ne. Na haka mubtada da khabari haka suke. Idan ba faɗe shi ba aka gama sentence ɗin ba, bai zama mai fa'ida ba. Bai zamo mai fa'ida ba. Da ya fa'idantar yanzu aka ce wane yayi me ko kai shiru. To shi ma haka nan da Allah ya kawo mana Allahu muka ce lafzu jalala ne, to mu sani sai mun ga kabarin su. In ba ka wata sentence ɗin ba ta zamo yadda ya kamata ba. Ko tun kila an gabatar da shi a gaba tun kafin mubtadan shi ma ya zo ne kila. Malamai suka ce amma dai a nan Allah ya ce ya'lamu fi'li mudari'i ne. Mun ce fi'li mudari'i ne saboda ya fara da huruf ɗin da muka saba ganin fi'li mudari'i da shi. Shine me ya'un ko nunun ko ta'un ko ya ko ya'un. Wannan kuma da me ya fara? Da ya'lamu, ya'un kenan. Suka ce wal fa'il da mir mustatirun taqdiruhu huwa. Ya'lamu huwa ne taqdiri fa. Haka kanta da ya'lamu huwa, a'a.
Takadiri ne wannan na. Suka ce Allah subhanahu wataala ya ce wa antum la ta'lamun. Wawu ɗin nan suka faɗa dai, suka ce ita ma haliya ce istinafiya. Antum mubtada, la nafiya, ta'lamuna fi'l mudari mafhum bi subuti nun min af'al khamsa wa wawu fa'il wal jumla fi'liya khabaru li antum. Wannan shine maganar da malamai suka faɗa a game da wannan ayar. Allah ya ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum.
Allah ya saka alkhairi.
To insha Allahu yanzu ina jin za mu shiga yasalunaka ne an shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram. Ta haka ba tare da dila dalin wata precious time ba, zan ce ala gamma ya karanta wannan aya na yasalunaka an shahril haram qitalin fihi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Qitalin fihi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi. Allah ya ce lallai sahabbanka da jama'anka yas'alunaka suna tambayanka ani shahril harami a game da wata mai alfarma. Malamai suka ce da Allah ya ce qitalin fihi, in ka duba zaka in kana kan ya bambanta. Yas'alunaka an shahril harami, sai Allah ko ya canza ya ce qitalin fi. Malaman nahwu suka ce wannan abun da ya faru shi ake ce ma badalu ihtimali, wato wani badali ne wanda ya shigo tsakaninsu. Ai farkon maganan Allah ya ce suna tambayan ka ne akan me? Watannin da ba a yaƙi a ciki. Kaga ya kamata ne mu ji an ce ba a yi a Rajab, ba a yi a kaza, ba a yi a kaza. Sai zuwa ɗaya Allah kawai sai canza sentence ɗin gaba ɗaya. Allah ya ce a'a, abun da suke tambaya shine yaƙi a cikinsa. Shine ake cewa badali. Yanzu idan na ce na ci abincin, sun ce a'a, ɗan rabin su kawai na ci. Yanzu ɗan rabin su da na ce, ai ko cewa na ci abinci magana ne wanda zai afunce na cin. Amma da na faɗa wannan badali, na zo in ƙara maka bayani na kakka sha wai na ci duka ne. A'a, wani juzu'i a cikin duka ne na yi aiki da shi. Don haka da Allah a nan ya ce yas'alunaka ani shahril haram, sai kuma Allah ya ce ƙitale. Wanda ya cewa to me kawo yaƙi ana magana akan tambaya akan watanni? Zai jira ya ji watannin ne ko sai an ce yaƙi a cikinsa. Haka in za mu karanta da fassara na sallah sai mu ce yas'alunaka ani shahril haram, suna tambayan ka a wata masu alfarma yaƙi a cikin su. Ko ana mun ji bambancin magana ya bambanta? Ya bambanta. To sai ka sani cewa badali ne na ihtimal, ya zo ko ya tsaya a wurin ne a matsayin a'a, ba da wannan magana yanzu akan wannan za a yi magana. Kaga kenan akan me za a yi magana yanzu? Qitalin fihi, yaƙi a watanni masu alfarma waɗanda ba a yaƙi a cikinsu. Mun ji jiya Allah ya ce kafirai waɗanda suke yaƙan mutane me za a yi? A yaƙe su. Ko ba ka ba? To a nan kuma Allah sai yana mana bayani a wasu watanni ne za a yaƙe su. Amma dai za mu ji bayani masu alaƙa da wannan aya masu yawa ma. Suka ce Allah ya ce kul qitalun fihi. Allah sai ya ce Kabiru. Da farko dai kafin a je shi kuma hana mutane akan gaskiya, wato wa kufrin da kafirci da Allah, wal masjidul haram da kuma dai hana mutane zuwa Makka, wa ikhraju ahlihi minhu da fitar da mutanen Makka daga inda suke, wato ko ka iya cewa harami, wato harami ne muka san to a Makka ko inda Ka'aba yake. To fitar da mutane a nan wuri da kashe mutane Da kuma hana sun iman da Allah, akbaru inda Allah, ya fi girma a wurin Allah. Kaga kenan duk yaƙin da mutum zai yi a wa'annan watanni ya ma fi mishi sauƙi akan a ce ya fitar da mutum daga ɗakin, ko in ce daga Makka, ko a ce ya yi babban laifi na hana wani shiga imani. Wani ya fi girman laifi. Za mu ji abin da ya sa Allah ya kawo wannan shi ma magana, wasadu an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram. Allah sai ce wal fitnatu, amma wallahi ku san cewa baboya ya fi shi ne mafi girma min al akan a yaƙi. Allah ya ce kuma wala ya zalu, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, za su yi ta yaƙan ku kafirai, hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Burin su ga sun sa kun ba addinin, inda ba za su iya sai sun yi shi, duk wani ƙarfi nasu za su sa shi. Allah subhanahu wataala ke faɗa mana idan haka kusa da fa duk wanda ya ba addinin shi ya rida, to ya sani fa ya mutu wa kafiri, zai mutu ne fa yana wuta, zai mutu yana kafiri ne. Me hukuncin wanda ya mutu kafiri? Akan mutum ya ce wai shi abin da ya sani a Alƙur'ani akwai wani wuri da za a ce wani wai kafiri ba wuta zai shiga ba. A nan da Allah ya faɗa cewa zai fa mutu yana ɗan wuta, saboda me? Ai zai mutu kafiri ne. Kuma Allah sai ya ce da haka duk wanda suka yi wannan ɗan wuta ne. Sai bai ce shi ɗan wuta ba ne, ya ce wai ya mutu, zai mutu yana kafiri, amma kuma Allah sai ce to wa'annan su ne ‘yan wuta. Allah ya fara magana da mutum ɗaya, sai ya ce amma su wa'annan mutanen, to su wa kenan? Mun fara ji ana magana da mutum ɗaya, kuma aka canza kuma ana magana da mutane da yawa. Malamai suka faɗa mana suka ce, yanzu mu dawo kan bayani, ba zallan fassara na wannan aya ba. Suka ce me dalilin saukan wannan aya? Suka faɗa mana suka ce hadhihi al-aya qad nazalat li ajli harbin lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan aya ta sauka ne a wani abu da ta faru, wani hadisa na sariya. Idan mun ce hadisatu sariya, ina fatan ku ya san wannan kisa. To idan muka ce sariya, irin wani yaƙi ne wanda ake yin shi na sunkuru. Za ka ga yaƙi ne ba wai da runduna ake zuwa yaƙin ba. Ka san za a yaƙi a dubbugan mutane 100,000 kaza, a'a, wannan ba aka yaƙi yaƙin ba. Yaƙi ne wanda za ku je ku ga yanayin maƙiyanku, ku ga gurin rauninsu, ta inda suka fi rauni, ta nan za ku buge su kawai. Duka ɗaya za ku musu ku ƙale su. Ku da kuke kaɗan ɗin nan kuka duke su, to ba sai duk yawansu ba za su iya tunkarin ku ba, ku kuna kaɗan. Sai ka ga sandi wannan an ce ba za a yi yaƙin ba. Saboda kun duki inda suka fi rauni, ku kuma ya ɓalle wannan jinkishin nasu, za a je a yaƙe ku. Wannan shi ne sanadiyyar saukan wannan aya. To kuma akwai sanda sabon manzon da aka aika su su yi wannan, suka leƙa su ga maƙiyansu suna da yawa. Sai suka zo na can gefe suna tunanin to ya za su yi su ma faɗa manzon Allah yawan wa'annan mutanen. Sun san mutanen na da yawa. Yaƙi ne wanda idan za a musulmai za su mutu da yawa. To ya za a yi? Ka san ɓoye ake zuwa. Daga wasu sun sa kayan bishiya duk a tsaya ana gani. Suka fara magana da juna suka ce yanzu abun da zai faru shi an kawo abincin da mayaƙa za su je, ko ba ka ba? In za a yaƙi ana buƙatar abinci ko ba buƙata? In ba ka mutum na yaƙi ne bai ƙarfi a cikin shi zai faɗi ko ya sume muku. To yanzu suka fahimci cewa inda suke da rauni shine mutanen yunwa suke ji. Kuma gashi an sa a kawo abinci. Kaga idan suka ci abinci sai su shirya su afka ma musulmai. Sai tun da dama sariya ne abun, suka kaude suka ɓoye hanya. Da masu amalanken suka wuce za su je su ɗauko abinci, suka ɗauko sai suka tare su a hanya. Suka ce musu kun san wani abu? Suka ce a'a. To mu ne musulmai. Kun tuna a garin Makka abin da kuka mana? Suka ce eh mun tuna. Suka ce kun tuna yaƙan mu kuke yi? Suka ce eh. Suka ce yanzu da za ku yaƙe mu, me muka yi muku da za ku yaƙe mu? Suka ce to haka ne tsarin mu yake, muku za mu yaƙe ku ne. Suka ce to tun da haka al'amarin yake, to ku ba mu kawai wannan abincin. Wasu kun ƙale su ba gida ba dukiyarsu, ku ba mu wannan ku ragewa mu. Sun fara musu ta lallaɓa. Suka ce ina. To sahabban nan da dama sun wawwatsu, sai suka kama mutane biyu, ɗan ya tafi. To wanda man ƙawama, wanda ya ƙawama, wato wanda ya nuna shi ba isa ba, shi yana nan akan gaskiya.
Bai gane cewa shi ne azzalumi ba, bai gane cewa su baƙi za su musu ba abin da suka musu. To sai ne a sai fito da takobi a yaƙi. Sabai suka ce a'a, kai fa kuna jin yunwa, mu kuma a cike muke da abinci yanzu. To da ya nuna sai aka yi yaƙi, sai aka kashe shi. Aka kashe shi, sai kafirawa suka ji labari, suka yi ta dariya, suka ce haha, ai musulunci ya gama. Sabai sai ma sai da haka ya faru suka ji labarin haka, suka tsaya suka yi tunani, suka ce to wannan mutumin suka kashe shi, a wani wata suka kashe shi? Suka ce a watan Rajab. Nan matsalan take. Kuma watan Rajab wata ne mai albarka wanda ba a yaƙi a cikinta. Ta eh, kafirai suka fara dariya suna cewa to kun gani, wayannan musulman da muke faɗa muku suna halasta yaƙi a watannin da ba a yi, suna kaza, a'a, zuwa kaɗan suka nemi ɓata musulunci suna. Sai sahabbai nan suka tambayar manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, wai to ya magana akan wayannan watanni ne? Sai na Allah suka da wannan ai Allah ya ce to ya salunaka an shahril harami qitalin fi, so kul qitalin fi Kabiru. Sani fa gaskiya yake a wannan wata babban laifi ne, kada su kuskura su yake a wannan watanni. Yasa in ba nan watannin ba sai manzon Allah ya ce a yaki. Amma an wa'annan watannin zaka ga ba a yi. Amma kuma da musulman ya kamata kuma mu lura da wani abu. Ai a wannan watan me kafin suka zo za su yi? Ai suna shirye-shirye na me? Na a yaƙa musulmi. Kaga kila da a ce musulman ba su zo ba, da su sai su kare ka'idan kuma wataƙila. Tunda dai ba za a ce wataƙila ba, tunda hakan bai faru ba, ba a bashi a bai faru ba. Amma da an ƙyale da faruwan zai. Ko Allah ya sa su kuma sabon sun riga a takin ɗinsu ne. Sun riga tsayar da wannan abincin wannan mutum ya kawo ma, yau na a shi ba zai dawo ba. Shi sa za ga munafukai sun fi son wannan watannin. To munafiki ba jarumi ba ne. Bai so ya mutu. Wai me yasa munafiki ya zama munafiki ma shi ne tambayan. Ba shi cikin musulmai, ba shi cikin kafirai. Don kun san me yasa? Saboda bai so ya mutu. Idan ya zama cikin musulmai, kafirai in aka yaƙi za su iya kashe shi ko ba su iya ba? Idan ya zama kafiri, musulmai za su yaƙi, za su kashe shi ko ba za su kashe shi ba? Sai ya tsaya tsakiya kawai. Wayannan ba za su kashe shi ba, wayannan ba za su kashe shi ba. Yana tsammanin shi ya fi kowa wayo kawai. Bai san ana kallon shi ba ne a tafin hannu ba. To kuma ma da ka ce za ka kashe shi. Dan a musulunci ka kashe shi, ai bai ce abu musulunci ba. Kuma ku kafirai ai bai ce muku shi musulmi ba ne. Kawo dole hakan za ka kalli shi ka ƙale. Sai manzon Allah duk munafukan nan bai yaƙi ko ɗaya ba. Amma ai wani zai ce kuma akwai munafukan da manzon Allah ya sa a musu hukuba. Ba wai dan munafuncin sai sa a musu hukuba ba. A ya ce a musu hukuba ne saboda sun yi ƙazafi ga matar shi sai na tuna Aisha. A nan ne aka musu duka 80 80. Aka wannan kuskuren yin wannan shirman suka yi ƙazafin. Amma ba dan wannan ba manzon Allah bai taɓa ce a musu hukuba ba. Saboda ba ka da daman ka ce wai kafirin ne dan bai ce ya ba musulunci ba. Amma dai wurin Allah, Allah ya san shi mai abunsa. Amma dai kai wanka abin da ka sani yana sallah imani da Allah. Kuma wanka kafirai sun san yana bauta abin da suke bauta, kuma yana faɗa musu cewa wayo muke musulman nan. Haka duk wanda aka bai ji yaƙi a watannin da aka yi yaƙi ba, to shi kuma shi ake gani a munafiki. Yasa sanda
Kawo hari ba kamar yanzu Iran da aka kawo musu hari. Ba za su kare kansu ba kenan.
Idan aka kawo muku hari ku kuma ko a wannan watannin ne za ku iya tare kanku kuma. Ko da a watan da ba yaƙi ne. An kawo muku hari ne. Ai mun ma ji jiya an ce in dai kawo muku hari aka ba ku kuka kai hari ba, ko an faɗi inda za a haɗu ne a gwabza ba, ko an kawo muku hari. To a nan kowa a cikin ku na da damar taimakawa a yaƙin. Duk mata, maza, yara, manya a fito a yaƙin. Saboda a nan hujumi aka muku. Ba a faɗa muku lokacin yaƙi ba, ko ba a ce ga inda za a haɗu ba a fafata. Kawai an kawo muku hari ne. To a nan za ku yi wannan tare kanku. Wanda kuma a nan aya da Allah subhanahu wata'ala yake yi maganan cewa su wa'annan kafirai mai Allah faɗa mana suna aiki na son su fitar da mutane a musulunci. Kaga kenan duk wani abu da za su yi, za su yi shi domin su halakar da musulmai. Ka za ka ga yanzu duk wani nau'in makami, in dai makami ne mai suna wanda zai halakar, su ke haɗa shi saboda don su halakar da musulmai ne. Ba wai don wani kawai a ce yau gashi musulmi na ƙasan kafiri, su abin da suke so kenan. Sa za ka ga duk wani abun kiyaye kai da ƙarfi suke sanar da shi. Wanda fa ba su Allah ba izinin su ba. Musulmai Allah ya ce su yi, amma musulman sai suka ƙale wannan magana a gefe.
Da kafiran suka ji, suka fahimci me hikimar shirya kai, ya suka yi? Allah yana faɗa alƙur'ani, Allah ya ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah ya ce wa'iddu lahum mastata'tum, duk wani abu da za ku iya tanada na tanadin yaƙi don ku ƙi kafirai, ku tanaje shi. A lokacin babban ƙarfi a cikin doki, makaɗan doki. Allah ya ce ku same su, ku samu kake makamai, ku samu dukiyoyi. Kasan a yaƙi ma ana buƙatar kuɗi, ana buƙatar abin da za a ci, ana buƙatar kayan yaƙi. Malamai suka sa ƙarshen wannan aya, amma ƙara maganan wai doki da Allah ya ce ƙofa, Allah fa ya ce wa aidu mastata'tu, duk abin da za ku iya, iya gwagwadon ikon ku, ko ba za a yi bacci ba ne a samu a yi shi. Idan kuka ƙale kuka ƙi, to maƙiyan nan naku za su farme ku. Allah ya san da wannan, ya faɗa wa mu'mini haka. Amma ƙasashen mu'minan a yau za ka ga mafi yawa a cikinsu su sun ma fi raunin. To sun ɗauki abin da wulaƙanci. Sa abin burge ne ke ce ƙasa ta san ta musulmai ne, ta yi aiki da wannan, sai ga koyaushe tana cikin shirya kanta, saboda ta san wayannan mutane koyaushe burinsu kada addinin musulunci. Wanda kuma har wa yau abin da suke yi kenan. Za ka ga idan aka ce ƙasa ta musulmai ne, burinsu a daina addini, su zo da kafirci ciki ta kowane hanya za su iya. Na san kowa ya dai san Makka ya take. Makka wuri ne wanda mutum ya gama noma, kaga ya gama tara kuɗi, sai ya ce can zai je ibada. Wuri ne na ibada, an sani. Amma mutanen nan da suka fahimci haka, me suka yi? Sai suka yi abun da za su yi, sai da suka lalata Makka. Ya zamo yanzu akwai gidan caca Makka fa, inda da mace ma ta yi aiki ba a yadda sai namiji. Za ta iya ta zo ba liƙafin ta ba kuma ta abin ta ga dama. Ga gidan karuwai, ga gidan shan giya, ga gidan ƙwallo, ga gidan kallon ƙwallon. Wanda fa nan ake gani markaz na addinin musulunci. Mun san fa me ake cewa markaz. Duk ƙarshen abin da musulmi ta kai na ake koma. Amma sai suka lalata ta. Burin waɗannan mutanen kenan, kadai a ce musulunci ya wanzu. Kuma da suka gama da Makka, suka yi abun da za su yi, sai cikin ikon Allah suka fahimci cewa duk ɓata lokacin da suka yi suka gurɓata Makka, akwai inda suka ninninka Makkan kuma ƙarfi da fawa, kuma inda a nan ake ɗabbaka asalin musulunci, wato daular musulunci na Iran. Ke suka shiga mata. Muka ji suka sa mutanen nan nasu Mossad da yawa a ciki don a tada wuta ta ƙarƙashin ƙasa ga mutanen Iran. Amma mutanen Iran suka nuna ina, suna nan a hanyar da suke kai, ba za su bari ba. Sun biyo musu ta hanyar mata da su aure irin waɗanda suke kafirai don su gurɓata ƙasansu. Amma mutanen Iran suka nuna ba su yarda da waɗannan mutanen ba gaba ɗaya. Haka dai ba hanyar yin musu. Aka ga kawai mafita shine a yaƙe su. Kuma wai waɗannan mutanen duk yaƙin da suke da Iran, ban san abin da suke so su yi shine gwamnatin da ake bi da hanyar tsarin gwamnatin da Iran suke bi na addinin musulunci shine suke so a daina. A koma su zaɓi wanda shi zai dinga musu biyayya, ya dinga hukunce-hukuncen su biyayya, ba hukunce-hukuncen Allah da na manzon Allah ba. Da suka yi abun da za su yi, sun gaba mutanen Iran sun yarda da wannan tsari na mulkin da suke kai. Saboda su mutanen Iran sun ga halin da Makka ta shiga, sun ga halin da Libya ta shiga, sun ga halin da Qatar ta shiga, da na Jordan, wanda suka tsaya ba sa aiki da hukunce-hukuncen Allah da na manzon Allah, sai na wayancan mutanen. Sun ga yanda suka koma kaskantattu, kuma sun ga yanda suke da su fawa, suke da girma saboda sun riƙe Allah da manzon Allah. Yanzu su ne ake tsammanin wai a nuna musu cewa wannan constitution ɗin suke bi na Allah da manzon Allah, su ƙale shi, su ɗauki na wa'annan kafin. Kana ganin za su yarda? Kaga ai ba a ma fara komai ba kenan. Kuma wannan magana maganar Sayyidina Umar ya faɗi ya wannan magana. Sayyidina Umar ya ce nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Fa mahama ibtagaina al-izzatu bi ghairihi azallana Allah. Sayyidina Umar ya ce mu mutane ne fa da Allah ya ba mu daraja da ɗaukaka saboda musulunci. Dan haka duk waɗanda suka bar musulunci suka je wurin kafirai neman girma da shura, Sai Allah ya dankwaɓar da su ƙasa. Na haka duk fawa da ƙarfi da girma an kana so riƙe addinin musulunci. Su fa mutanen Iran sun yi aiki da wannan magana na sai su na Umar. Kuma gashi suna cin gajiyar shi hawa yau. Kuma wa'annan mutane burin sun a ce babu wannan dola mai ƙarfi ta addinin musulunci. Saboda yanzu waye ke da ƙarfin a daular musulunci masu ba? Waye ina ne ake ɗabbaka musuluncin kamar su? Su kaɗai ɗin ne. Kaga su ne suke ci musu tuwa ƙwarya, suke so su kawada. Don haka abun da suka yi su sauran ƙasashen musulmai na ƙin taimaka mata ko na ƙin yarda da ita, na yarda kuma da waɗanda suke maƙiyan musulunci, to su sani munafunci ne wannan abu. Saboda suna son maƙiya daular musulunci. Ƙasashen da Amerika ta kafa bases a cikinta, wanda ranar muka ji wasu daga cikinsu, wannan ƙasashen yawanci za ga ƙasashen musulmai ne, Larabawa ne, kusa da Iran ɗin, makon su kai mata ɗauki, amma suka taimaka aka yi base a cikinsu, base fa a cikinsu, don a taimaka a yaƙi Iran. Ba mun san me base kuwa? Yanzu idan za a yi yaƙi da kai da mutum, idan kana nesa da shi ba dama, sai ka samu na kusa da shi ya taimaka maka ka yaƙe shi. Shine abin da suka yi. Yanzu la qaddar Allah, mu kalla misali, yanzu a ce da Kaduna da Lagos za a yi yaƙi, la qaddar Allah. To za a yi yaƙi, sai aka ce Kaduna ba su da makamin da zai kai Lagos direct. Lagos ba su da wanda zai zo Kaduna. Sai suka ce ina ne za su yi aiki da shi domin su yaƙi cikin sauƙi? Sai Lagos alal misali suka samu Kano, suka samu Lagos, so su garuka ne wanda suke kusa da Kaduna. Ko in ce suka samu Lokoja, suka samu Kano, suka samu Jos da sauransu. Tunda mu kare Lagos a gefe, tunda Lagos ɗin ake faɗa har ba zai yi ba. Suka samu wa'annan wanda suke kusa da ita kamar Kano, yawa Kano, Katsina, Jos da sauransu. Sai suka sassa rundunoninsu da sojojinsu da makamansu. A lokacin in su hawa makami zai sauka Kaduna ko ba zai sauka ba? An yi kusa. Abin da Turawan suke kenan. Da suka tashi ma sai suka yi aiki da wai musulmai suka yi wannan abu. A can Middle East. Wanda ai a Middle East ne musulmai suke. Suna da base a Qatar, suna da base a Kuwait, suna da base a can ita kanta Israel ɗin, suna da base a Jordan, suna da base a Oman. Duk wayannan ƙasashe da suke da shi suna da base a ciki. Yanzu Qatar ƙasar musulmai ne, amma suna da base. Kuwait ƙasar musulmai ne, amma suna da base a cikinta. Dubai na musulmai ne, amma suna da mai a ciki? Base a ciki. Bahrain na musulmai ne, suna da base a ciki. Qatar, Kuwait, Jordan da dukkan su wayannan ƙasashe na musulmai ne. Kuma da su suka yi aiki, kuma domin su yaƙe su, kuma suka yarda. Har da Saudiya a ciki, wanda ake ganin markazin musulunci, aka yi aiki da su. Turawa suke da base a wannan ƙasashe. Sai muka fara cewa Turawa na da base a wayannan ƙasashe na musulmai, da Kuwait, da Qatar, da Jordan, da kuma Bahrain, da Saudiya, sannan da Dubai, da ma ita kanta Israel. Duka waɗannan da muka ji suna aiki da su za a yaƙi musulmai. Kuma za ka ga ikon Allah, ga musulman na cin wuya, kuma su kansu sun san a ƙarshe kansu za a koma, amma suna taimakawa a yaƙi musulmai. Don haka su sani cewa fa, su sani cewa su munafukan addinin musulunci. Dan duk wanda ke son maƙiyin musulunci, wato wanda ke son wanda ke ƙin musulunci, shi ma musulunci yake ƙi, bai sani ba. Zan tuna da muke yara a mathematics aka ce mana plus times plus, aka ce mana plus ne, ko ba haka ba? Wato masoyin mai son ka, me shi masoyin sa ne. Aka ce mana minus times minus, aka ce plus ne. Me ba da cewa ya zama plus? Saboda wanda ke kin makiyinka, me shi a wanka? Ai son ka yake yi, a'a, yana kin wanda ke kin ka, masoyinka ne. Sai aka ce plus minus, aka ce minus, aka ce minus plus, aka ce shi ma minus ne. Wato mai kin mai son ka, shi yana son ka, makiyinka ne. Aka ce makiyin mai son ka, shi ma makiyinka ne. Na ga su ma haka, kaga sun zamo ƙasashen Larabawan nan plus minus. Nawa ne zai ba mu kenan? Plus minus minus. Shine kawai suna son waɗanda ke ƙin musulmai, su ma sun kuma suna ƙin musulunci kenan, suna ba da gudunmawa za a yaƙi musulunci. Ya kamata su gyara.
Kuma duk wanda wai yake ganin Iran ba su yi daidai ba na yaƙan wa'annan bases ɗin da USA ta kafa ƙasashen musulmai ba, ya yi kuskure. Saboda ai America ba ta da makamin da zai sauka Iran. Sai suka yi aiki da wannan ƙasashen. To yanzu Iran za ta rama, kan wa za ta rama? Kan ƙasashen da aka yi aiki da su aka kai mata hari. Idan kai makoci ne, gida uku ne, aka ce wannan makoci na son cutar da wannan, sai ya bi ta hanyar wannan, ya ce kai wannan kamar abu kaza, kai wa za ka cutar? Wa ya ka rama? Wanda ya taimaka din shi din. Kai baka san wancan ba, kai kawai ta inda ka ji makami ya duro, sannan za ka mai da kai ma. Shi ne kawai abin da Iran suke, don haka sun yi daidai na abin da suka yi. Kuma wallahi ya kamata su san wani abu. Kashe Ayatollah Aliyu Khamenei da suka yi, ya kamata su san cewa ba abin da suka yi wannan. Dan a nan dukkan mu kowa Khamenei ne a nan. Mun san kashe ɗaya, to duka muna nan a nan ko muna raye. Kuma insha Allah sai mun ba addinin musulunci hidiman da za mu iya. Sannan kuma ya kamata su sani rayuwan Ayatollah Aliyu Khamenei yana daidai da wato ƙasashen kafirai guda 1000 ne. Yanda rayuwan na Sayyiduna Hamza ya kasance daidai da rayuwan kafirai 1000, shi ma haka ran Ayatollah Khamenei yake daidai da ƙasashen kafirai 1000 wallahi. Kuma ya kamata Trump ya sani cewa duk abun nan da yake ba zai taɓa illa ga mutanen Iran ba. Kuma muna roƙon Allah ya sa wannan yaƙi ya zamo sanadiyyar rayuwan Donald J. Trump, kuma ya zamo sanadiyyar rayuwan Netanyahu na Isra'il, ya zamo sanadiyyar rayuwan ƙasashen nan waɗanda suka ba da gudunmawa wurin yaƙan Iran. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ma Saudiya, ga ita kanta Saudiya zama sai ne wannan yaƙin sanadiyyar rasa rayuwar shugaban ƙasarsu. Wannan rayuwar mutum ɗaya na Khamenei, idan rayuwarsa daidai yake da duka ƙasashen na kafin ƙwararru. Kuma muna masa addu'a irin addu'an da manzon Allah ya ma mutanen Badar. Suna su mutane 313. Manzon Allah ya ce, ya Rabbi in tahluk hadhihi al-isaba falan tubada fil ard. Allah kuma muna roƙonka. Allah in ka sa aka karya mutanen Iran, to Allah babu wani daular musulunci da za su tsaya musulunci kuma su kare haƙoƙan musulmai. Allah babu su. Na haka Allah ka ba su nasara a wannan yaƙi. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara musu galaba a koyaushe. Kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun mamakin da za mu ji shi ne, shi fa Ayatullahi Khomeini, ko in ce Khamenei, da aka ba shi labarin cewa fa wa'annan mutane sun san inda yake kuma da yiwuwan za su kai mishi hari. Ya faɗa cewa wallahi ko me za su cire shi. Aka ce a'a, ai a bar a fitar da shi daga garin. Ya ce to in dai akwai abin da zai ɗauke shi ya fita da shi, in dai yana da girman da zai ɗauki mutane 80 million, to shi ma zai bi su. Aka ce babu. To akwai wani tunnel, ko mu ce underground, duk da underground na da ne, yanzu maganar tunnel ake yi, wanda zai kai girman gari guda kuma ƙasa. Suka ce to akwai tunnel ɗin da za mu shigar da kai ka ɓoye, kar wani abu ya same ka. Ya ce a'a, in dai akwai tunnel ɗin da zai ɗauki 80 million mutanen Iran, to su shiga shi sai bi su a baya. Kaga ya gwammace ko me zai samu mutanen shi ya same shi. Ya gwammace in mutuwan ne ya mutu a ƙasarsa, a garinsa, wurin kare addinin musulunci da al'ummarsa. A wannan aikin mun san shahada ne. Kuma wannan na tabbatar man da cewa ya biyo kakansa Sayyidina Aliyu karamallahu wajha. Kuma Sayyidina Aliyu da manzon Allah zai hijira, shi ya ajiye a ɗakinsa, ce kai ka tsaya a nan. Ya tsaya ne don ko me zai faru da manzon Allah shi ya same shi. Wanda shi ma haka fa. Kaga wannan ai abu ne na shahada, kuma mun san shahada abun mutumin tun daɗi. Wanda kuma ya kamata su ga su ma da wani abu. Hakan da suka yi ya ƙara mutanen Iran himma ne na su ga sun rusa wayannan ƙasashe a kafa musulunci gadan-gadan. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mutanen Iran nasara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ansa shahadan Ayatullahi Aliyu Khamenei. Kuma wannan sabon da aka sa, wannan sabon da aka sa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zama jagora na gaske. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wata rana Iran ta zamo ita ce wanda za ta kafa shugaban ƙasa a America. Muna roƙon Allah ya sa wata rana Iran ce za ta sa shugaban ƙasa a Isra'il.
Amin.
Muna roƙon Allah ya sa Iran ta zamo ita ce shugaba a dukkanin Middle East gaba ɗaya.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah ya sa wata rana Iran ce za ta sa shugaban ƙasa a Saudiya ma gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Kuma su za su dinga dukkan juya al'amuran musulmai da ma wanda ba musulman ba.
Amin.
Domin wallahi mu san wani abu. Shi Ayatullahi Aliyu Khamenei shi baba ne, uba ne ga dukkanin wasu masu addini. Kuma mahaifi ne ga dukkanin musulmai. Da haka kowane musulmi ya kamata ya so shi. Ya kamata ne mu musu addu'a na Allah ya ba su nasara, ya ba su galaba a wannan yaki. To mu ma insha Allah sai mu dage da addu'a. Sai mu dage da addu'a. Da haka su wa'annan mutane da Allah ke mana magana. Allah ya ce ba su tsayawa, burinsu su kau da musulunci da musulmai ne. Ta ya kana musulmi kuma ka zamo kai son su kake? Tun da su kake su haka ta zai yiwu. Ka koma kama kana kin musulunci kenan. Da haka sai mu sani fa. Kai da kake jin daɗi suna aiki da kai ne. Sai sun kai inda suke so su kai sai su dawo ta kanka. Wasu suna so su kai inda suke so su kai za su hau ta kanka ne shi aiki. Kuma wa'annan mutanen muna duban kissa bin Saba shine sak wannan. To da lokaci sai samu ba za mu ba da kisan Ibn Saba ba. Dan ka nan za mu dakata da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu daidai.
Amin.
Wanda muka kuskure Allah ka yafi mana.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah ya sa Iran ta yi galaba a wannan yaƙi take ciki.
Amin.
Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka rusa kafirai da kuma kafirci da mutanensu.
Amin. Amin.
Alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙon kafin manzon Allah, Allah ka jikan mahaifiyana sai da Amina.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jikan babana Sheikh ya kowance kakana Sheikh Ali Mai Zaria radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Muna roƙon Allah a mazi.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma kakata tsawon rai da kuma lafiya mai amfani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fito mana da maulanmu a Sheikh Sani Khalifa lafiya. Kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah haɗa kan dukkanin musulman duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya jikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Tsautsayi, asara, wa ba'i jaza'i, faƙaru, kaidi, makirci, hawa kunya da nashina, ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum, sharrin aljan, na zahiri da na baɗini, wanda muka sani nan da bamu sani ba, Allah ka kiyaye mu alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب العالمين.